Donald Trump ya yi barazana arresting ɗin Zohran Mamdani. Fa har yanzu duk duniya ana magana akan sabuwar kishiyar Donald Trump, wato Zohran Mamdani. Musulmi na farko da ya ci nasarar zama mayor a jihar da tafi kowace jiha arziki a duk duniya, wato New York City. Kai domin ya bata Donald Trump rai fa, ya ce ya ci alwashin sai ya kama Benjamin Netanyahu daga da ya saka fashi a New York City. To ba tambayar da kowa zai, ko in ce kowa yake, shine waye ne Zohran Mamdani? Domin kamar ta gani ga Hausawa mun nan kuri-kuri a gefensa, ma'ana dai mutum ne na mutane. Na farko musulmi ne ɗan shekara 34, kuma rabon da a samu matashi mai ƙarancin shekaru ya jagoranci New York City kamar shi fa an haura sama da shekara 133. To ɗaya daga cikin dalilan da yasa Donald Trump baya son Zohran Mamdani fa, ko in ce ba sa ga maciji da shi fa, saboda yadda yake bin bayan Palestine a idan duniya. Kuma kowa ya san Donald Trump masoyin Israel ne, kun shi kaɗai ne ma yake ɗaurewa Israel gindi za a ce kusan a duk duniya. To tsakanin shi da Donald Trump fa kusan kishiya ne, duk views ɗinsu ya bambanta. Shi Zohran Mamdani yana far left, shi kuma Trump yana far right. Sannan bugu da ƙari gashi musulmi ne, gashi yana bin bayan Palestine da sauran abubuwa dai fa yasa Donald Trump baya yin sa. Kan taƙaice muku ma, a karo sama da biyar fa Donald Trump yana barazana cewa zai je arresting ɗin Zohran Mamdani. A July 2024, 2025, wajen karo biyar, za ku iya duba history za ku gani. Well, duba da cewa Zohran Mamdani mutum ne da baya kyamar mutane fa, wasu tana cewa fa wannan shine zaɓi na farko, ko in ce zaɓi mafi inganci da New York City ta taɓa yi. Domin already yanzu akwai free buses, ya ce zai ƙara wa masu kuɗi haraji, zai rage wa talakawa. Ya ƙwace zai rage wa talakawa, ya ce da zai rage, zai ƙara wa masu kuɗi haraji da dai sauran abubuwa da yawa da ya ƙayatar da mutane. To sai dai mu ce Allah ya taya riƙo, Allah sa mu dace.